Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai za mu sa muku wani bidiyo ne ku kalla, domin wani fasto ne na Kiristanci yake magana da yaren Hausa, kuma yake ba wa sauran Kiristocin Najeriya damar su sai makamai, duk inda aka ga Musulmi ko Bafulatani a kashe shi. Wannan dai abu ya kamata kowane Musulmi ya kalla kuma ya bari har zuwa ƙarshen bidiyon, inda wani malamin addinin Musulunci shi ma ya faɗi abin da zai faɗa ga al'ummar Musulmai, saboda cin kashin da ake wa Musulunci ya yi yawa. Ga dai bidiyon nan kai tsaye, ku kalla kuma ku yi mana sharhi ta hanyar comment, kuma ku yaɗa wannan sharing ɗin bidiyon.
Uwana masu bi Krista, ni ne mai suna Pastor Ɗan Rikici, Anoda Baba Paul Gindiri na biyu daga Plateau State, jihar ƙasar Plateau State. Da farko ina da sako wanda Almasihu ya bani bisa ga abubuwan da suna faruwa. A na zo ne domin in sanar da ma Krista, lokaci ne ya kai wanda kowane Krista idanun shi ya buɗu. Domin abubuwan da yana faruwa, yanda ana kakkashe Krista a Kaduna, ana kakkashe Krista a Benue, ana kakkashe Krista a Plateau State, ana kakkashe Krista a Taraba, ana kakkashe Krista a wurare daban-daban daban a ƙasashen Najeriya. Lokaci ne na zo in yi magana, don ba tsoron kowa nake ba, ba kuma tsoron mutum nake yi ba, sai dai in ji tsoron Allah Ubangiji wanda ya halicce ni kuma ya samun ranar da zan bar duniya. Ina wannan sako ne, in ya so ko a tura mun police, ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun soja, ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun polisawa, ba tsoro nake ji ba. Prison gidana ne, kuma ba zan ji tsoro in je prison domin addinin Kiristanci ba. Bisa ga abubuwan da yana faruwa, zan so in yi magana game da shugaban kasan Plateau State, Lalong, mai suna Lalong State. Lokaci ne ya kai in baka buɗe idanu domin ka taimaki kasanka ba, za a kakkashe Krista. Za a jijjima Krista da sunan cewa wai kana shugabanci. Zan so in yi magana game da haka. Abin da yana faruwa, lokaci ne ya kai Krista, kowane Krista ya buɗe idanunsa. Musulmi ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Fulani ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Lokaci ne ya kai wanda duk wanda ya ce ba man shi ba za ta yi bacci ba, kar ka ba shi zaman lafiya. Yan uwana, ina kiran Krista na dukan Najeriya. Annabawa sun yi yaki. Annabi Dauda ya yi yaki. Annabi Musa ya yi yaki. Annabi Iliya ya yi yaki. Annabawa sun yaki. Kar a wani ya ruɗe ku ya ce a'a, a mare ka, a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami. Domin yaƙin jihad ne, ba yaƙin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba, watan wata rana wansu mu Krista sai mun zama musulmai. Ina so in yi magana game da haka. Krista, lokaci ne ya kai mu buɗe idanu. Ina so in yi magana da shugabannin CAN na Najeriya gabaki ɗaya. Kuna karɓa kuɗi, kuna karɓa kuɗi, ana biyan ku, ba kwa iya yin magana da abubuwan da yana faruwa ƙasar Najeriya. Zan so in gaya muku, to lokaci na kai idan ba ku yi magana da abubuwan da yana faruwa ƙasar Najeriya ba, jinin wanda ana kakkashe su a Kaduna, Plateau State, wurare daban-daban daban, jinin su sai ya yi magana a kan ku CAN. Ina so in sanar da wannan sako domin a gaya wa Najeriya gabaki ɗaya, a gaya wa duniya gabaki ɗaya, ba tsoro nake ji in gaya ma mutum gaskiya ba. Idan ba ku bar zancen wannan ba, ku tashi ku yi maganan gaskiya, domin kuna bi ana ruɗan ku da kuɗi, ba kwa yin magana da yake ba bi kwa gida ba. An kakkashe mutane a Plateau State, an kakkashe mutane a Mayango, an kakkashe mutane a Kuru, an kakkashe mutane a Plateau State, ba ku yi magana ba. Yan uwana, lokaci ne ya kai wanda zan yi gaya ma kowane Kiristanci, kowa ya buɗe idanu, kowa ya yi yaki. Ba lokaci ba ne da za mu tsaya muna ce wai a'a, muna kuka, muna addu'a. Lokaci ne kowa ya ɗauke makamai, kowa ya ɗauke bindigogi. Duk Fulanin da aka gani a ƙasar Najeriya da ya ce ba zai kawo zaman lafiya ba, a kashe shi. Duk musulmin da ya ce ba zai kawo zaman lafiya a Najeriya ba, a kashe shi. Ina kawo wannan kashedi ne bisa ni babban mai bishara, ba na tsoro. Jini na ba tsoro nake jini na ya zuba ba. Ba tsoro nake a harbe ni da bindiga ba. Domin idan addinin Kiristanci zai ci gaba a Najeriya, shi nake so.
'Yan uwana masu bi, zan yi magana ga shugabanninmu na Najeriya, su Papa Adeboye. Kun ɗauke kun yi shuru, ana kashe Kirista kun yi shuru, ana kakkashe Kirista kun yi shuru, kuna damuwa da crowd naku ne, ku hau jirgi, ku hau jirgi ku je can, ku shine damuwan ku. To yan uwana, ina son gaya muku, su Papa Adeboye da Oyedepo da su Johnson Suleman da su Paul Enenche, lokaci ne ya kai wanda kada ku bi crowd, lokaci ne ya kamata ku siya, ku yi magana domin Najeriya, ku yi magana domin abubuwan da yana faruwa. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan mu Muhammad ba ne. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan Muhammad ba ne. Idan Kirista ba ku tashi kun yi magana da abubuwan da yana faruwa wannan bidiyon da nake magana ba, za a bi mu har gida, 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 gida a kakkashe mu. Lokaci ne ya kai zan yi magana game da Lalong. Lalong, kana jira ina magana wannan bidiyon. Kana ce kana wai gwanda ma ka mutu domin Buhari, gwanda ma ka mutu domin ɗan kasanka, domin abin kunya, abin kaito. Wai ka ce sai dai ka mutu domin mutum banza wanda ba san da shi ba. Yan uwana, ina so in gaya maka, yan uwana Krista, gabaki ɗaya, ina wannan maganan da bakin ciki. An kakkashe mutane a wurare daban-daban ba a sa curfew ba. An kakkashe mutane daban-daban ba a sa curfew ba, amma a lokacin da za su kai attack a kasan Miyango shine an sa curfew da yake an kashe su. To yan uwana masu bi, Krista, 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 Krista na Plateau State, Krista, lokaci ne ya kai wanda kowa ya ɗauki makamai, wanda kowa ya ɗauki kayan yaki, domin annabawa sun yi yaki, manzanai sun yi yaki. So duk wanda ba zai yaki ba ya ce wai ana yaki, Yesu ya ce kada ka kashe ɗan uwanka. Lokaci ne ya kai, dole ne a yi kisa. Dole ne ya kai, a rubuce yake a littafi. Ya ce za a yi yake-yake, za a yi bumabumai. Dole ne za a yi yake-yaken. Kuma yanzu aka fara. Ana kai yaki, ana kai attack a wurare daban-daban. Ana ce wai a'a, mu zauna lafiya, ba za mu zauna lafiya ba. Yan uwana mutanen Adamawa, yan uwana mutanen Gombe, yan uwana mutanen Taraba State, yan uwana mutanen Borno, yan uwana Krista, mutanen Najeriya gabaki ɗaya, lokaci ne ya kai kowane Krista ya buɗe ido. Idan bai buɗe ido ba, haka za a bi mu ƙasashen mu a kashe. Lokaci ne ya kai wanda duk Fulani, duk Musulmi a wannan bidiyon da nake magana, duk Fulani da Musulmin da ya ce ba zai zauna lafiya ba, ina magana a matsayin Baba Paul Gindiri na biyu. Idan ba za a zauna lafiya ba, Krista, wanda ya yi rai ya yi rai, wanda ya mutu ya mutu. Ina wannan ba da wannan bidiyo ne domin a sanar da shi a ko'ina a Najeriya. Ba tsoro nake ji ba. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya bindiga. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya makami. Lokaci ne ya kai kowane Krista a kasan Plateau State ya tashi, domin ba lokacin wasa ba ne. Wannan sako ina kawo ma ga Krista. Ni ɗan Plateau ne, ni kuma Ba'angashi ne. Ba tsoro nake yi in mutu ba. Birom Krista ne. Mwaghavul Krista ne. Angas Krista ne. Tarok Krista ne. Abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, lokaci ne ya kai kowa da kowa ya tashi. Domin gaskiya abin da yana faruwa kasan Plateau State, ba zan ji tsoron ko bindiga ko alshashin mutum ba. In ya so a tura min alshashi a kashe ni. Amma na riga na faɗa, Krista, idan yau na mutu, jini na na wuyan ku, shugabannin, ba ku yi yaki ba. Na faɗa abin da Ubangiji ya min magana. Domin lokaci ne ya kai, Musulmai ba mutum ba ne, Fulani ba musulmi ba ne. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan jihad ba. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Plateau State ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Ku da musulmai, bari sako ga musulmi da Fulani Najeriya da kuna zuwa kasan Plateau State domin ku kai attack. Sako ne nake kawo muku dukkan ku, ku ji, ku ji. Plateau State kasan Almasihu ne. Karya kuke yi, karyan boka ya ci maye, karyan maye ya kama pastor. Ina so in gaya muku cewa Plateau State kasan Yesu ne. Ina kawo wannan bidiyon domin a sanar ma duniya gabaki ɗaya, domin ku sani, ko ku ki ko ku ju. Krista, lokaci ne ya kamata kowa ya tashi. Musulmi na mulki ba don addinin Kiristanci ba ne, don addinin Musulunci ne. Musulmi na mulki suna siya bindigogi, ana turo musu bindigogi daga Iraq, ana turo musu bindigogi daga Saudi Arabia, ana turo musu bindigogi daga wurare su Chadi.
Amma sai mu ce wai akwai zaman lafiya. Duk wanda ya ce maka akwai zaman lafiya, ka ce ni Pastor Paul ɗan rikici, Baba Paul Gindiri na biyu, na dawo ne in faɗa ma kowane Krista, idanunmu ya buɗu. In bai buɗu ba, akwai sauran zubar da jini. Ubangiji ya taimake mu.